Kura a dandali, wa ya kawo ta ko mai ta zo yi?
Neman abinci. Ita ba inda mutum yake nan mutum yake yadda kashi bai yadda karago.
Wato wannan ya nuna kuna tsammanin in ba Kwankwaso a cikin APC ba za ku yi nasara ba, shi yasa kuka dage har yanzu kuke daga kokon ya zo.
Ai mutuncin Kwankwaso muka sani muke gayyatar sa ko?
Eh.
Kuma Kabiru, a nan duniya kake, ai ba a je lahira ba, wani sai ya biya kuɗi ta musu ganin gawan Fir'auna. Da ni da ka sai mu biya kuɗi mu tafi Madina ganin Muhammadu Rasulullahi.
Alhaji Garba, idan biri ya sa kaya, biri ne shi har yanzu ko kwamitin ne?
Da ya sa kaya biri ne idan baka kallace shi ba.
Gudaji Kazaure ya ce da har yanzu yana dan majalisar tarayya da tuni ya kawo ƙudurin tsige shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To yanzu na gano dalilin da Allah ya sa ya kada shi. In kaga Allah ya baka ya hana ka, akwai tsayar da ka kullu. Ai da mai kafa ya ga gurgu yace sannu, gurgu yace da neman sannu. Dan da Allah da kafa Allah yanka ka zangi. Ka ji tsiyarsa ai. Eh. Ai in kaga gurgu karka ce wai abin tausayi ne, jinjina marka baya sadaka ka huce. Da an
Kana nufin da gaske ne ragon banza shine ke kai kansa kasuwa?
Shi yake kai kansa kasuwa, ba wucin banza idan na mahuka a dinga ana aka ga fatar. Ba ruwan Garba, ba ruwan Kabiru. To Kabiru, in ba dan hasada ba ma akwai mai ja da mu? In ba dan hasada ba, mai jiya ta yi mai yau ta yi. Jiya fa cewa aka yi a kashe ma kan buhun shinkafa. Yau kuma aka ce an buɗe boda, kowa shigo da ita ba haraji. Kabiru.
Na'am.
Wallahi in baka goda Allah ba za ka goda azabarsa. Ni wannan duniya, ni ya zan yadda duniyar nan ne Kabiru, nan an kare tuwo nan an kare
Ka kwanta bacci kakka tashi ko an tashe ka kace ba yanzu ba.
Kabiru, gida ne guda 12, Kabiru, zaɓa min ɗaya.
Eh.
Nan ana gaida uwata ana yi mata wanka. Kaji Kabiru?
Na'am.
Nan ana gaida ubana ana yi mar wanka, Kabiru. Nan an yi waina kwai an dafa mana shayi, Kabiru.
Na baba.
Nan an shirga min tuwo ga ɗanyen kuɓewa ga zabo. Kabiru.
Na'am.
Nan an ɗinka min riga da wando ga kubta ga zanna bukar ga shadda. Kabiru.
Na'am.
Nan an saya min mota jira ake yin hawan yawo. Kabiru.
Na'am.
Nan an faɗo min da buhunan shinkafa. Ni Kabiru, gidajen nan kamar kan ƙara maka su, wanne zan zaɓa ne Kabiru?
Alhaji Garba, dukkan za su ka koma ga Allah.
Ni alhamdulillah Kabiru na Allah. Shi isa da ni da kai ba mai taɗewa.
Garba Kore har yanzu yana ci gaba da kora masu yin ciriga a tare wanda suke ƙoƙarin ture shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da cewa ba shakka suna yaudara kansu ne a wannan tsari. Kasancewar mutane sun gane irin ci gaban da shugaba Tinubu ya samar a wannan ƙasa, musamman rikita farashin tsada abinci wanda a yanzu 'yan ƙasa ke siya a rahusa.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya gaya wa 'yan Najeriya dole ne a zuba jari don tallafa matasa, domin ba ƙasar da za ta ci gaba babu taimakon matasa a ciki ko a ina ne a duniya. To matasa, matasa, Allah sarki kun jina ku samar da ingantaccen jari, wato ingantaccen muhimmin al'amari wanda zai taimaka matasan mu a Najeriya don su samu dama su ma su ci gajiyar wannan gwamnati mai albarka, su ma zuwa dama da su kamar yadda aka dangara ƙuri'a da su. Allah sarki Tinubu na matasa, Tinubu na matasan Najeriya.
Alhaji Garba, ba irin abin nan bane.
Wai kan sai ka ce ba irin abin nan bane. To in ma irin abin nan ne, to irin abin nan ne din to.
Wato irin al'amarin nan ne, yunwa ta sa kun gaida tuwar ina kwana.
To dama mai wace ya fi ƙoshashe hankali ko?
Eh.
Laifi ne? Ai kaga ita ba yunwa maka ai ilimi ce. Abin da nake so ka gane Kabiru.
Eh.
A baiwa masu haki hakinsu. Shugabannin nan in sun yi magana mu dinga karɓar magana da muhimmanci.
Wato ku kuna tsammani da kalamai za ku ja hankalin matasan Najeriya su ƙara ara muku dama ba tuni sun ce an raba hanya ko da su.
Kuma ka sani a aikace gashi nan ana yi. Ai Tinubu ya fi ƙarfin ka kirawo gwamnatinsa gwamnatin wayo da kalami. Ai babu wannan dabarar. Abin da yake aikatawa shi sai ya shirya ya aikata ko zai aikata yake gaya wa 'yan Najeriya cewa mu mai da hankali ɓangare kaza. Da ma ya fito ya gaya duniya ya ce ya halatta mu taimaki matasanmu, a kyautata matasan Najeriya domin suna da amfani a gurinmu, ko da siyasa ko ba siyasa su ne manyan gobe. Shugaba ya fito ya faɗi wannan bai mutunta matasa ba. Jiya 'yan jarida kullum abin da kuke so ku a buɗe waya, a shugaban ƙasa ya zage matasa, ya ce sai ya gama da matasan ƙasa. To a to shi wannan na matasa ne, na mata ne, na yara ne, na manya ne, na dattawa ne. Tinubu na kowa.
An tambaye ka za ka ban ansa.
Musulman Kabiru.
Alhaji Garba, idan ka sayi agogo amma ya nuna lokaci, gyarawa za ka ko ka ɗauka za ka yi ka jefar?
Ai tun kan na gurin zan ce a saita min shi a kai kan lokaci, lokacin ne ba a kai kai ba.
Eh.
Ai saiti daban, agogo daban ko? Idan na je na so agogo a Ingila ko na tafi Saudiya, ai akwai bambancin awa da Najeriya ko?
Eh.
Sai na so agogo na Saudiya, a can tsiran awa 2 ne, can ƙarfe 6 nan ƙarfe 4. To sai na dawo Najeriya. To laifi ne ya maimain da shi ƙarfe 4 sai an zargi agogo?
Eh.
Saboda shi agogo ba ya da baki, ba shi da lauya. Sai ce agogo ka ci amanar Najeriya, na so ka ka bata lokaci. Ai adalci zan wa agogon jiya sai ta mun agogo saitin Najeriya, Kabiru.
Amma ai an yi wata magana, Alhaji Garba.
To aka ce mai?
Idan ka je ajin karatu da wuri, malami kuma ya makara, yana da ikon tare ɗaliban da suka zo bayan sa?
Yana da iko mana, Kabiru.
Na'am.
Ai da limamin masallaci da malamin aji ana so ɗalibi ya riga su. Baka ji ma har wata falala aka baiwa mai jiran liman ba?
Na'am.
Eh, ka ziyarci masallaci, ka yi lafila, ka raka bi, ka zauna kana jiran liman, kana astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ya gafarta ma. Allah ya ce a lissafa min su nawa suka zo. Mala'iku su za su je su ce da Ubangiji da Abubakar da Kabiru sun zo kan liman ya zo. To su suka zo masallaci.
To kai ma da Alhaji Garba, tun da ka sawo ni ciki.
Eh, ni da kai Kabiru mun riga kowa zuwa.
To ina kallo mu kalli batun ƙungiyar ɗalibai.
Ƙungiyar ɗalibai ta
Ƙungiyar ɗaliban ƙasashen Afirka ta karama Sanata Abdulaziz Yari da lamba yabo a ƙasar Ghana, na ce kuɗi masu gidan rana.
Gaske, Abdulaziz ya rabu rabin duniya.
Wato wanda kuɗinka a wannan ƙasa ba abinda ba za ka samu ba, Alhaji Garba.
Ai da kuɗin agun mutane hanawa suke yi. Inda kuɗinka a nan ƙasar ka nemi, kaga malamai sun faɗa.
Kaga ya sa kuɗi ya nemo lambar girma.
Ka saurara da Allah, kar kai hasada, sarkin hasada. Malamai sun faɗa mana, suka ce idan Allah ya baka duniya to ya danka maka mukullin aljanna. Haka malamai suka faɗa. Idan ka tsaya son zuciya ka hana mutane, to wannan makullin aljanna ya koma da wuta. Ka kashe kanka. Duk wannan Allah ya bashi duniya to ya buɗe masa ƙofa aljanna. Sai dai in ya ki neman aljanna, ya na aljanna, ya na kowa. Ai kaga wani tsoho da yari yi mai kyauta, kana ji Kabiru?
Ina jin ka baba mai abin mamaki.
Wani dattijo yari ya ranga mai kyauta, isa lati isa da Ubangiji, abin da mata suke cewa. Kana ji?
Na'am.
Ya ce to Allah ka yari biyu, ɗaya na azaba, ɗaya na ni'ima. Allah ka bar mun ni'ima ka kashe na azaba. Ka san a Najeriya ai akwai yari da abu dan saraki yake bar waƙa ko? To an kaga shi danna mutane yake danna su a kurkuku. To ashe Allah ya yi musanyansa. Sai ka mana yari na kowa, yari mai zaka mai sadaka.
Alhaji Garba, ga wata tambaya.
To ranga mun tambaya ka Kabiru.
Wanda ya zagi rijiya alhali ruwan ta shaye wanka, yaya sunansa?
To da alama ya zautu ko? Eh, wani ne kaji ya zagi rijiya?
Ba ka tsammanin wannan lambar girma kamata ta yi a same ta daga jihar Zamfara cewa an inganta tsaro maimakon ɗaliban da ba abin da za su yi akan wannan batu?
Ni daɗi na da kai manta tarihi, baka ga mutanen Makka su suka kora annabi ba da ya tafi Madina? Sai akan yaro za ka karkare? Kaga. Yaro fa baya maganin kaddara. Ko jiya ma kai ba gori kace wai a yi tsaro a Zamfara. An ji ba shi saukar ba ko?
Amma Alhaji Garba bai da gudunmuwa da zai ba da kenan?
Kullum sai aka yi gudunmawa Zamfara. Kullum kuma bari in gaya ba. Gobara fa haka a Zamfara, gobara tita ke yi. Gobara. Wani ma yarsa yadda zai kawai kan ce da kayan fallasa. Sai ka je ya kewaya ya ce wuta jama'a wuta. Sai ka je yare ya da sai ka ga ya kawo ruwansa ta kokar da sa ta kashe wuta. Ai shi ruwan kashe gobara ne yaro na kowa.
Amma an ce ai wannan agaji da tallafi baya yi sai zaɓe ya kusanto.
Ka saurara, to laifi ne ima yi sai lokacin zaɓen ka ce ma baya yi daga shekara sai shekara. Ai kaga. Ai wani attajiri ya mutu. Masu mutanen unguwa suka fito suna kuka. Aka ce da su to kukan me kuke mutane, tun da ya mutu za ku dawo da shi ne? Suka ce ba kukan mutuwarsa muke ba, kukan asarar da muka yi muke yi. Kaga da duk watan azumi zai wadata mu. Wannan wata bai tsanani guda ɗaya shi in ya zo sai ya wadata mu. So ɗaya yake mana a shekara, amma kowa sai shekara yana ci. Allah sarki, Allah ji ka mutu, Allah ya ji kanka. To a wani irin sa Abdul Aziz ya riƙe da. Ka Jabiru ranga da mun ita mun kar ka gaji.
Me yasa biri da ya ɗauki madubi ya duba ya tsorata?
To ai kamar sai gani. Baya ganin ta da can, ai da bai san haka yake ba ko? Shi kaga mudubi ai tona mara asiri, to ma mai na ruwan biri da mudubi in ban da sokoncin biri, yadda mudubi biri ka yadda mudubi kai tafiyar ka. Kaga.
Na'am.
Ya rikafi Larabawa alkhairi, ya rikafi Larabawa kyauta.
Alhaji Garba, kar ka sa in biya kuɗin mota in je Zamfara in tambayi al'ummar jihar.
Yo in ya san ka ba ka kuma wannan sokoncin ka dinga musu, in ba dan baka san shi ba bai san ka ba ka ringa wannan musu kana faɗa kana ja. Ya da yara ai sai wawa, daga wawa zai ba hukaci sai dan garin da bai saba ba ruwan mu.
To ina kallo mu koma batun siyasa.
To mu je siyasa, Kabiru.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi.
Wannan Tawi.
Ya ce ƙofa a buɗe take ga Kwankwaso idan yana buƙata ya shigo.
Allah sarki, kaga ya dawo zancen Garba Kore, sannu nan Tawi, eh sannu nan Tawi. Ai mu Kabiru.
Na'am.
Inda muka yi nasara a Najeriya, shugaban ƙasa ɗan siyasa ne. Shugaban jam'iyyar mu ɗan siyasa ne. Ga su Ganduje makarraban gwamnatin tarayya da jam'iyya ta ƙasa 'yan siyasa ne. Idan ka ɗauko duk dattawan nan masu yawo da buhu buhun abinci suna bai nakasa suna bai gajiyayyu, duk 'yan siyasa ne. Yau kyauta gobe kyauta jibi sadaka, duk 'yan siyasa ne ga su nan. Sun Rufe ƙofa. Wa yake da nasa gwanin ya zo da nasa gwanin ga namu. Kabiru.
Na'am.
Muna gode a nan tawi Kwankwaso, kaji inda ake gayyata ka Kwankwaso, ana kai ka inda zaka je, kana kai kanka inda ba a san ka. To ni wannan duniya ni ya zan yadda duniyar nan ne, Kabiru, nan an kare tuwo nan an kare
Ka kwanta bacci, kakka tashi ko an tashe ka kace ba yanzu ba.
Kabiru, gida ne guda 12, Kabiru, zaɓa min ɗaya. Nan ana gaida uwata ana yi mata wanka. Kaji, Kabiru?
Na'am.
Nan ana gaida ubana ana yi mar wanka, Kabiru. Nan an yi waina kwai an dafa mana shayi, Kabiru.
Na baba.
Nan an shirga min tuwo, ga ɗanyen kuɓewa ga zabo, Kabiru.
Na'am.
Nan an ɗinka min riga da wando, ga kubta ga zanna bukar ga shadda, Kabiru.
Na'am.
Nan an saya min mota, jira ake yin hawan yawo, Kabiru.
Na'am.
Nan an faɗo min da buhunan shinkafa. Ni Kabiru, gidajen nan kamar kan ƙara maka su, wanne zan zaɓa ne, Kabiru?
Alhaji Garba, dukkan za su ka koma ga Allah.
Ni alhamdulillah, Kabiru, na Allah. Shi isa da ni da kai ba mai taɓewa, mu muna homa ba da mu ne na Muhammadu Rasulullahi.
Amma Alhaji Garba, ga tambaya akan wannan batu na shugaban jam'iyya.
To Kabiru, bismillah.
Idan kaga kura a dandali, wa ya kawo ta ko mai ta zo yi?
Neman abinci. Ita ba inda mutum yake nan mutum yake yadda kashi bai yadda karago.
Wato wannan ya nuna kuna tsammanin in ba Kwankwaso a cikin APC ba za ku yi nasara ba, shi yasa kuka dage har yanzu kuke daga kokon ya zo.
Ai mutuncin Kwankwaso muka sani muke gayyatar sa ko?
Eh.
Kuma Kabiru, a nan duniya kake, ai ba a je lahira ba, wani sai ya biya kuɗi ya tafi Misira ganin gawan Fir'auna. Da ni da ka sai mu biya kuɗi mu tafi Madina ganin Muhammadu Rasulullahi.
Alhaji Garba, an ce bakin ciki yana korar farin ciki, amma me yasa baya korar yunwa?
Eh, bakin ciki yana korar yunwa, bakin ciki yana korar farin ciki. Ai bakin ciki yakan hana buƙata ma, Kabiru.
Na'am.
Ai mugun ciwo kenan, Kabiru, bakin ciki mai sa zautu. Allah ka raba mu da bakin ciki dan manzon Allah.
Peter Obi naka.
Peter Obi.
Ya ce ba zai mataimakin shugaban kasa ba, ba kuma zai zo na biyu ba, yana nan yana takarar shugaban kasarsa.
Kar yadda yi takarar mataimaki, kar yadda. To shi takarar ina ne mai wannan ƙuri'a zai tsaya yana neman mataimaki? Takara za ka yi, Peter Obi, takara za ka yi. Eh, wanda muna kallon su. Ai wannan drama tana gaba, za ka ga ikon Allah.
Alhaji Garba, idan biri ya sa kaya, biri ne shi har yanzu ko kwamitin ne?
Da ya sa kaya biri ne, idan baka kallace shi ba. Eh, da ka kare ma kallo biri ne. Ai yana da bindi ko? Ko matsiya amma wani abu ya tona ma asiri ba, ai bindi ya tona masa, Kabiru.
To al'ummar jihar Katsina da magoya bayan jam'iyyar APC da masu ruwa da tsaki sun gudanar da taron ayyana Bola Tinubu a matsayin ɗan takararsa a zaɓen da ke tafe, tare da Malam Dikko a matsayin gwamna karo na biyu.
Allah saka musu da alkhairi, sun cika sunna, Kabiru, sun cika sunna APC. Ai haka za mu ta yi din Najeriya mai ta bikin zartarwa. Ai kaga mu biki uku ne yanzu a gaban mu ai.
Na'am.
Bikin kaddamar da Tinubu, bikin zaɓen Tinubu, bikin rantsar da Tinubu.
Amma a jihar Katsina akwai tsohon sakataren gwamnati ya yi magana kan wannan ayyana taro.
To ya ce me?
Ya ce an ɗeba kuɗin ƙananan hukumin jihar Katsina an je an yi wani taron da bai dace ba.
Ai ba mutum ba a barin mutum ba mahasada. Mahasadan duk kwaraɗa ne. Eh, Kabiru, na sha gaya maka ka daina jin tsoron mahasada, kai dai ka ba Allah ko?
Hawai na baba.
Duk kwaraɗa ne yawan mahasada. Ai da Tinubu da gwamnonin nan muna nan muna kallon mahasadan su, ba cewa su bari su ci gaba.
Wai kai kana tsammanin irin wannan yanayi 'yan Najeriya za su ƙara ara muku dama, Alhaji Garba?
To Kabiru, in ba dan hasada ba ma akwai mai ja da mu? In ba dan hasada ba? Me jiya ta yi mai yau ta yi. Jiya fa cewa aka yi a kashe ma kan buhun shinkafa. Yau kuma aka ce an buɗe boda, kowa shigo da ita ba haraji. Kabiru.
Na'am.
Wallahi in baka goda Allah ba za ka goda azabarsa.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Mu ba ruwan mu da zancen banza da hankali.
To amma ka san me tsohon ɗan majalisar tarayya ya faɗa?
To me yace?
Gudaji Kazaure ya ce da har yanzu yana ɗan majalisar tarayya da tuni ya kawo ƙudurin tsige shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To yanzu na gano dalilin da Allah ya sa ya kada shi. Ai dama Allah ne yake kayarwa ko? Ai dama Allah ne yake kayarwa. Ashe mugun halinsa ya gani ya kada shi.
Alhaji Garba, ɗan kishin ƙasa irin wannan kake faɗin haka a kansa?
To ɗan kishin ƙasa wa ya raya shi, wa yi shi, wa ya halice, wa ya san tsiyarsa, wa ya san arzikinsa fiye da Allah? Ai babu ko? Ai in kaga Allah ya baka ya hana ka, akwai tsayar da ka kullu. Ai da aka ce ai da mai kafa ya ga gurgu yace sannu, gurgu yace da neman sannu. Dan da Allah da kafa Allah yanka ka zan yi. Ka ji tsiyarsa ai. Eh. Ai in kaga gurgu karka ce wai abin tausayi ne, jinjina marka baya sadaka ka huce. Da an
Kana nufin da gaske ne ragon banza shine ke kai kansa kasuwa?
Shi ke kai kansa kasuwa, ba wucin banza idan na mahuka a dinga ana aka ga fatar. Ba ruwan Garba, ba ruwan Kabiru. Mu muna nan muna salati.
To amma me yasa wanda bai iya iyo ba yake cewa ruwa yayi zurfi?
Ai daman wawa ne, ka shiga ruwan da baka iya ba, in ba wawa ba yake shiga ruwa ya mutu, Kabiru? Ai in kaga ruwa ya kashe mumuni to a jirgi ya bare da shi, amma ba a ganganci ba.
Sanata Barau Jibrin Maliya yana cikin 'yan rakiyar da ya sauka a jihar Katsina bisa wannan taron kaddamar da shugaban ƙasa da Malam Dikko.
Jam'iyyar nan fa ta haɗa mumune, Kabiru.
Ka zuba masu zagin APC ido da kyau, ko a waya ne, ka kare musu kallo, ka kare masu yabanta kallo. Ai Allah ya san nasa, Annabi ya san
Amma na ji wasu al'umma na cewa cacar zamani shiga APC, ko ka ci ko ka faɗi.
Eh, tun da aka yi annama sada, me yasa za a hana APC ma sada? Ai mana ba komai.